Ke gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Masu iya magana suka ce wai in ta bi daga-daga na ƙuriya kan sha kashi. Yau, kamar wanda kuka sani, wannan shiri na Ranar Wanka yana kule da abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya. Kusan komi ya shahi arewacin Najeriya mukan tattauna shi. Yau za mu tattauna ne fa akan daular Usmaniya. Idan aka ce daular Usmaniya, to ina ganin mutum ko ba Najeriya shike ba zai santa, saboda ta riga ta yi suna. Kuma a cikin wannan daular Usmaniya, kamar wanda aka ce daular Usmaniya, wani taliki ne bawan Allah wanda aka ce ma Shehu Usman Dan Fodiyo. Shi ne gaba ɗaya dai za a ce tarihi ya kewaye, domin abubuwan da ya yi ne tun yana almajiri har lokacin da ya zama shugaba na wannan daula, shi ne ya yi wannan daula ta Usmaniya. To yau za mu diba ta, domin ya dace mu diba ta irin abubuwan da muka gani suna tasowa. Za a ce matsaloli tsakanin mutane kuma waɗanda asalinsu duk kuma za a ce 'yan daular Usmaniya na, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, Hausawa, Hillani da dai sauran wasu ƙabilu. Masu kallo, kamar nace, na kira wani wanda zai taimaka ko kuma wanda za mu tattauna wannan magana tare da shi, wanda ake ce ma Malam Kamilu Abdulrahman Sarki. Shi dai wannan malami wani matashin malami ne kamar da kuka gani, wanda ke karantarsuwa a makarantar nan ko kuma a zauren nan na Shehu Usman Dan Fodiyo wanda ke nan garin Sokoto. Shugaba ne na foundation wanda ake ce ma Dan Fodiyo Foundation for Guidance and Advice. Sakatare ne kuma na haɗaɗɗiyar majalisa, wato ta haɗin kan ɗalibai matasa yawanci. Memba ne ko kuma a ce memba ne na wato majalisar malamai. Malam Kamilu Abdulrahman Sarki, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri na Ranar Wanka.
Assalamu alaikum jama'a.
To malam, kai ɗaya ga cikin malaman da karantarsuwa ne a zauren Shehu wanda ke nan garin Sokoto. Shin wannan zaure wani zaure na zauren na Shehu Usman Dan Fodio tun wancan da muka sani koko dai a?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya ambata kuma ya ambaci sunana Kamilu Abdulrahman Sarki, lalle ɗaya nake daga cikin masu karantarwa a zauren Shehu Usman Dan Fodiyo da ke cikin Hubbare a nan garin Sokoto, wanda wannan zaure tabbas na Shehu Usmanu ne, wanda ya zauna ya karantarsuwa tsawon zamansa cikin jihar Sokoto.
Insha Allah.
Amma magana akan wannan zaure ba za ta kammala ba, ba za ta cika ba sai idan an haɗo da tarihin kafa Sokoto ita kanta. Domin shi Shehu Usman ya zo nan wato Sokoto kafin shekara 2 da rasuwarsa. Kawai shekara 2 ya kacal a cikin garin Sokoto.
Shekara 2?
Shekara 2 kacal.
To, masha Allah.
Sarkin Musulmi Muhammadu Bello shi ya gina Sokoto. Ya yi mata ƙofa takwas, ya gina gidansa kuma ya gina masallaci wanda an fi sani da masallacin Bello. Za a lura da kamar a nan jihar Sokoto shi a babban masallaci, to shi an na farko wanda an ka fara ginawa. To da Shehu ya zo ya ga garin, sai ya ce gari ya yi kaɗan.
A ƙara sara sabon birni. Kana ji ana cewa sabon birni.
A nan Sokoto lalle.
To sai an ka ɗauko daga katangar Dandi zuwa abin da ya yi yammacin Sokoto, a wajajen su Ƙofa Atiku. To shine an ka gina sabon birni, kuma Shehu ya ce a yi mai gida, a yi mai masallaci. To an kai mai gida ne wanda yake nan hubbare, ko kuma wadda ƙubba Shehu ɗin take ciki, wanda an kai sani yanzu da cewa hubbare. To sai an ka kafa wannan zauren nashi, wanda an kai mai zaure yana karantarsuwa a ciki, tunda a matsayi ne na malami, kaga bai a ce duk inda malami yake yana da makaranta.
Ƙwarai ƙwarai haka.
To wannan zauren shi asalinsa. Sadda an ka gina masa gidansa, kuma shi ma gidan da an kai, shi ma masallacin da an ka gina mai irin tsarin masallacin Bello an kai shi.
Na'am na'am.
An kai mai ƙofa takwas, tafa'uli da ƙohohin aljanna guda takwas.
Na'am na'am.
Sannan an ka samu garin suna Sakkwato. Sunan wani mutum ne wanda ya zauna a nan. Dan asalinta ba gari ta ba. 'Yan ɗakuna ce kawai, mutum guda an ka isko wani masaki da 'yan kayayyakin shi dai haka a cikin dajin. Sai da an ka tashi sa ma garin Sakkwato suna, sai an ka sa mai Sakkwato sunan wannan mutumin da an ka sa.
Sunan wannan bawan Allah ta, masha
To ka ji abin da asalin wannan zaure, Shehu ya zauna a ciki shekara 2. Da yana Sifawa. Daga Sifawa ya baro ya dawo, wadda ita ce masauki ne ta ƙarshe, ita Sakkwato.
Masha Allah.
Kuma na a wannan zauren nashi yake. Shekarun da sun ka gabata, shekara kamar guda da rabi haka, mai alfarma Sarkin Musulmi ya umarni da a buɗe wannan zaure, a ci gaba da karantar da littattafan shi Shehu Usman da ƙanini Mallam Abdullahi da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Aka ayyana mutum uku, ina ɗaya daga cikinsu.
Masha Allah.
Waɗanda har mun karanta littafin shi Usmanu na farko, shine Usuluddin. Mun ka karanta na Mallam Abdullahi, shine Minanul Mannan. Mun ka karanta na Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, Tanbihu Sahib ala Ahkamil Makasib, akan sana'o'i.
Masha Allah.
To yanzu kuma mun ƙare waɗannan, mun koma zagayowa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehu Usman, wanda shi muke ciki yanzu muna karantarsuwa a wannan zaure mai albarka kuma mai tarihi a duk nahiyar Afirka gaba ɗaya.
Masha Allah. Idan aka yi maganar Shehu Usman Dan Fodio, ko za ka ana maganar jihadi. Kuma jihadin ga mutane suna da fassara ko kuma kowa da ya kallon abin da aka yi da jihadi.
Ka fahimta shi.
Zan so ka yi mana bayani ta gehen fahimtar Shehu Usman Dan Fodio. Shin me aka yi jihadin?
To abin da ake nufi da jihadi, shi jihadi dama kalma ce ta Larabci. Ko a Larabci abin da an ma'ana ta ƙoƙari. Shine ma'anar jihadi. To shi ma Shehu Usmanu a matsayi ne na mujahidi, wanda ya jihadi, ma'ana wanda ya yi ƙoƙari. Ya fara tun yana da shekara 20. Ya fara yawon wa'azi da faɗakarsuwa har Allah ya kai shi inda ya kai shi. Babu shakka wasu ba su fahimci ma'anar kalmar jihadi ba. Za su ɗauki da an ce jihadi kila a ɗau makami a farma mutane, a yi ta bugu. Ba haka shine ma'anar kalmar jihadi ba. Wato yunƙuri na kawo gyara. To shi kuma yana da hanyoyi. Akwai hanyar karantarwa da lurarsuwa da wa'azantarsuwa. Akwai yaɗa ilimi da rubuce-rubuce, a ƙarfafa ilimi, mutane su samu ilimi. Hanya ce ta jihadi ta kawo gyara. To akwai sadda za a yi amfani da makami idan ta ƙure, babu makawa sai an yi amfani da makami. To sai a yi amfani da makami. Amma idan waɗannan hanyoyin biyu za su biya buƙata, to babu lalurar da za ta sa a ɗau makami. Zai iya yiwuwa kai an ka yi attacking, ka kare kanka. Zai iya yiwuwa kuma maɓannata ne sun ka taso, waɗanda dole sai an amfani da makami wurin daƙile su.
Domin a kare kai dai ta.
Kuma an san kowace daula, kowace ƙasa, kowace al'umma dole na yanzu tana da rundunoni da makamai. Don a cikin kowane yanayi ba za a rasa maɓannata ba da kowane suna. Za ka iya samu cikin musulmi, za ka iya samu cikin waɗanda ba musulmi ba, waɗanda dole sai an amfani da makami don daƙile su. To in ka ga musulunci ya yi amfani da makami, to yanayin ya kama a yi amfani da makami. Don haka jihadi zai ɗauki dai wani yunƙuri na gyara da duk hanyoyin da ya kamata a bi, sai a bi su. To shi ake kira jihadi.
Wato jihadi ya kenan dai kamar wadda ka ce a yanayi na ƙoƙarin kare wasu muradu ko kuma ƙoƙarin ɗabbaka wasu abubuwa.
Ƙoƙari.
Ba wai lallai dole Masha Allah.
sai da makami ba.
To tarihi ya gabata, kuma kamar wani ce tarihi idan aka yi maganar daular Usmaniyya, wadda yanzu aka ce ma Sokoto Caliphate. Tarihi ya nuna yawan ta tun daga nan Sokoto suna har wajen Ilori har dai da sauran wasu wurare. Zan so mu san gudunmuwa Ta wannan bawan Allah ko kuma ta waɗannan hanyoyi ta jihadin, gudunmuwar da ya kawo domin bunƙasar wannan babbar daula da ake magana a kanta yanzu.
To idan an ce gudunmuwar daular Usmaniya, zai haɗa da shi Shehu Usmanu da 'yan uwansa da kuma almajiransa. Lalle sun ba da gudunmawa ta ɓangarori da dama na gina al'umma wannan ƙasa gaba ɗaya. Musamman abin da ya shahi yaɗa ilimi. Ilimi kuma na addinin Musulunci da kuma na rayuwa. Wato sun yi rubuce-rubuce na Larabci. Duk da shi Shehu Usman duka yaren uku waɗanda ya samu yana amfani da su. Yana amfani da Hausa. Yana amfani da Larabci. Yana amfani da Hillanci.
Masha Allah.
In ya zo zai yi wa'azi, zai lura da jama'ar da sun kafi yawa.
Haka.
Da yake yana jin Hausa, sai ya yi musu magana da Hausa. In ka diba duk da waƙe-waƙen ita kanta Asma'u da sauran malaman jihadi, akwai na Hausa da yawa waɗanda suna amfani da su wajen iyar da saƙo.
Gaskiya ne.
To Shehu Usmanu ya yaɗa ilimi sosai. Sannan ya rubuta littattafai masu yawa da shi da almajiransa. Shehu Usmanu ya ba da ƙarfi game da abin da ya shafi ilimin tauhidi da kuma fiƙihu da mu'amala tsakanin Allah da bawa, shine ake kira tasawuf, da kuma mu'amala tsakanin bawa da bawa. To shi abin da Shehu Usmanu ya ba da ƙarfi. Akwai ƙaninsa Malam Abdullahi, wanda an ce daular Usmaniya suna a turakunta.
Ƙwarai da gaske.
Da ɗa ne Muhammadu Bello.
Abdullahi Gwandu.
To shi Abdullahi Gwandu babu fannin da bai yi rubutu a ciki ne ba.
Masha Allah.
Shi ilmoma na Arabiya ba a magana su. Ƙasar Hausa samun mallami wanda za a cewa ya san Arabiya, ya san Larabci irin Shehu Abdullahi, to ba za a ce babu ba, amma dai ba a san shi ba, bai fito bayyana ba kamar Mallam Abdullahi.
Masha Allah.
Amma shi kaga Allah ya bashi iko ya rubuta tafsirai, ya rubuta tafsirin Alqur'ani da Ta'wil, sannan ya rubuta Kifayatu Du'afa Sudan. Idan mun ka koma hatta ɓangaren abin da ya shahi likitanci, kaga Mallam Abdullahi ya yi Masalihul Insan al-muta'alliqa bil adyan wal abdan.
Masha Allah.
Ɓangare biyu ya yi shi, addini da kuma likitanci. Ya yi bayanai masu matuƙar muhimmanci da sun ka shahi likitanci.
Haka haka.
Ya yi rubuce-rubuce abin da ya shahi siyasa. Ina iya tuna littafi ne sama ga biyat wanda akan siyasa da jagorancin al'umma ɗaya ya yi shi. Akwai Diya'ul Hukam fi ma lahum wa alaihim min al-ahkam. Akwai Diya'ul Umara fi ma lahum wa alaihim min al-ashiya. Akwai Diya'ul Siyasat wa Fatawan Nawazil mimma huwa fi furu'id din min al-masail. Akwai Diya'ul Ulil Amri wal Mujahidin fi siratin Nabi wal Khulafa'i Rashidin. A taƙaice dai diya'at da ya rubuta to sun hi 10 wani abu, amma waɗanda akan siyasa ne. Kuma abin ban sha'awa, zaka isko yanzu shi ɓangaren siyasa ɗin, ina karatun littafin, ina karantar da shi, a zaka isko hatta da wasu abubuwa da ake yi a cikin gwamnati, wasu ma'aikatu da ake ƙirƙirowa, zaka ga sun daɗe da yin bayanin su, sun san su. Akwai wani da ba da misali da nace EFCC nan da kake gani, nace yanzu cikin littafin Mallam Abdullahi akwai Wilayatul Jara'im, Walil Jara'im, ta yi kama da EFCC.
Gaskiya ne.
Ta ladabtar da masu laihi, masu abin nan ɗin wani dukiyoyin al'umma ba da ya kamata ba dai da sauransu. Irin su sarautar Wilayatul Hima, harkar kula da hanyoyi, ga asalin wilayat sarautar ko a ce ma'aikatar, kuma ga yanayin, ga aikin ta, ga wajibanta. To duk sun yi wannan. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya yi rubuce-rubuce kuma an shaidi cewa ya san siyasa, ya san mulki. To amma abin ban mamaki kuma zaka ga hatta da likitanci ya yi littafi aƙalla, ba a kasara ba, kila ya yi kusan 10 wanda ya shahi likitanci. Akan tsutsar ciki ɗaya sai da ya littafi Tanbihul Ihwan fi Adwiyatid Didan ko ala Adwiyatid Didan. Ya yi littafi akan basir, ɗan Kano mawanga, littafi guda ya yi, Alƙaulul Mansur fi Adwiyatil Basur. Ya yi Atibbul Hayyin fi Auja'il Ain akan likitanci, rashin lahiyar idanu.
Masha Allah.
To za suna nan da yawa. Tare da shi Shehu abin da ya bashi shaida cewa Sarki Musulmi Bello ya san siyasa. Don haka a kula da littattafai. Ya ce Mallam Abdullahi ya san zahirin shari'a, a kula da littattafai. Shi Shehu Usman ya ce don na san biyun ni kuma, ya ce ni kuma a kula da littattafai na gaba ki ɗaya. Shi kuma babban abin da Allah ya hore mishi sanin manuhohin shari'a. Domin idan ka san manuhohin shari'a, to za ka samar da zaman lafiya, za ka samar da haɗin kai. Saboda za ka ga hatta wanda ba musulmi ba, in dai an fahimci manuha ta musulunci ta haƙiƙa ne, to har wanda ba musulmi ba za ka ga an yi mishi adalci.
Masha Allah.
Kuma za ka ga zai sha wa ɗabi'u na musulunci.
Gaskiya ne.
To shi a hikimar sanin manuhohi na Na shari'a.
To madalla, masu kallon mu, kamar da kuka gani, yau wadara ta ci gida. Don yau muna tattauna ne musamman akan abin da ya shahi daular Shehu Usman Dan Fodiyo. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake, kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ban so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. Dole shi ka ji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Ai arewa ba inda na fi arewa ci gaba dangane da ilimi, kuma ilimi ingantacce.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu mu koma ma gaskiya.
To gani nan, ka tambaye ni abin da duk kaka tambaya, don yanzu gani a shirye.
To masha Allah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Malam, kafin mu tahi hutun rabin lokaci, ka ɗauko bayanai irin ƙoƙari da Shehu Usman Dan Fodio da shi da abokan aiki ne waɗanda suka yi wannan daula ta Usmaniya, waɗanda suka kakaman shi. To ta gehen har da irin littafai fanni-fanni, har da na kiwon lafiya.
Sosai sosai.
To zan so in san, to ta gehen tattalin arziki fa.
A Shehu Usman da almajiransa sun yi rubuce-rubuce masu yawa ɓangaren tattalin arziki. Da yake mu alhamdulillah nan Sokoto ana ta karatun littattafan, kuma har an samu majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya sa an buga waɗannan littattafan. An yi mukhtarat, an zazzaɓi wasu, don mukhtarat zaɓa na an kai.
Tunda suna da yawa.
Usman ya rubuta littafi ya fi 120.
Shi kai ne.
Shi kai ne. Mallam Abdullahi ya rubuta littafi ya fi 120. Sarkin Musulmi Bello ma haka ne.
Shi kai ne.
To an yi duf'a ta farko, an buga wasu, an ka koma yanzu buga wasu. To ciki za ka samu yanzu kamar ɓangaren tattalin arziki, kaga shi Malam Abdullahi yana da littafi da aka ce ma Kitabun Niyyat. Duk sana'o'in da ka sani, hatta da ɗinki gashi, sai da yayi bayani ne ya bayanin falala tai. Kai hatta da gyaran littafi irin ta darishi nan da aka wa littafi a sa mai, duk da ƙananan sana'o'i sai da ya bayanin su. Kamar dai wani littafi da aka ce ma Albaraka fi Fadlis Sa'i wal Haraka, duk akan tattalin arziki da sauransu. To sannan kuma in ka diba ma a aikace, a aikace da yake na faɗi cewa Sakkwatun gina ta an kai. A aikace sai sun ka to sun ka gina masana'antun. Tunda a garin Sokoto za ka samu akwai marna, kuma har yanzu tana nan tana aiki.
Haka ne. Akwai ma anguwa wanda aka ce, akwai ma inda aka ce ma 'yan marna.
'Yan marna.
Sokoto, eh, haka ne.
Akwai majima.
Akwai.
Kuma za ka isku masu jima su ke zama wannan unguwar, kuma wannan aikin ɗaya ake yi. Kamar wani kamfani na an kai. In ka zo ma yanayin kayan aikin da zaka kallo wurin, ka san an shirya wurin na dan ɗaya wannan abin ga a wancan tsari na da. Akwai maɗinka. Su ma suna nan suna aikin fata da design iri kala kala. Har yanzu kuma wannan sana'ar tana ci gaba. To tun wancan lokaci an ka ƙirƙire su. Akwai masassaƙa tana nan. Akwai madaka. Akwai har su 'yan alewa. Wanda su ko 'yan alewa ɗaya ka taruwa wurin nan suna abin nan.
Su ma suna nasu aiki.
Alewa. To kuma an yi kasuwanni. An yi kasuwanni, an gina makarantu daban-daban waɗanda za a karantar da ɗiyan al'umma a cikin wannan ƙasa. To gaskiya game da tattalin arziki sun yi rubuce-rubuce kuma sun yi aikace. Kuma babu shakka wannan ƙoƙari duka nasu na, musamman dai shi Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, wanda shi ya zauna wanga yanki. Don da ma shi Mallam Abdullahi bayan rasuwar Shehu Usmanu ya koma Gwandu. To ita kanta Gwandu ai Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya gina ta.
Haka ne. To.
To sai ya zan da Shehu Usmanu a matsayi ne na mutum jagora na addini, da ya ga kusan aikin da ya kamata ya ƙare, tunda ba mutum na mai kwaɗayin mulki ba.
Haka ne.
Shekara 9 kafin rasuwa tai ya ajiye. Amma kuma kaga an yi aiki, an assasa shi, dole a samu waɗanda adda kafa'a, capacity na tsare waɗannan abin.
Haka ne.
To babu wanda adda cancanta irin Mallam Abdullahi.
Ga wannan lokaci.
Sun riga kowa ga wannan al'amari. Sun hi kowa wahala. Sun hi kowa cancanta. Haka shi Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. To sai ya ce Mallam Abdullahi shi kula da abin da ya shahi yamma. Sai ya hedikwata tai Gwandu. Ya ce Sarkin Musulmi Bello ya ci gaba da kula da abin da ya shahi gabas. Sai ya hedikwata tai nan Jihar Sokoto. To sai ya zan bayan rasuwar Shehu Usman, kaga tun da shi a babba, Shehu Usman kuma na Allah ya mai wafati, kuma an ce shi Sarki Musulmi Bello shi ya gade shi. To sai ya zama kamar nan shi a babba ɗin gaba ɗaya bisa ga sauran.
Masha Allah. To ana dai iya cewa kenan ita daular Usmaniyya an kafa ta domin ya zama tana iya ɗaukar nauyin kanta.
Sosai ku.
Ba tare da Masha Allah.
Ta ma ɗauka. Illa ka san abubuwan yanayin canji na himma ta waɗanda ka zuwa daga baya. Wato na ake samun abin wannan kuma sunna ce ta Allah subhanahu wataala. Shi kai ne addinin ai ba a ce dole sai ya ta tahiya yadda ake so.
Haka ne.
Na yanzu in mun ga diba shi Usman ai mujaddidi ake ce mishi.
Mujaddadi na.
Menene mujaddidi? Wanda ya sabunta addini. Kenan akwai inda ya kura kura, ya yi hunhuna hunhuna. Ya zo ya isko akwai addinin a wasu wuraren, wasu wuraren kan babu ya kai. To sai ya sabunta. Kuma wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk bayan shekara 100 Allah zai tadda wani gwarzo wanda zai tsaftace addini ya kakkaɓe mai kura. Wanda an yi tun daga farko an yi Umar bin Abdulaziz, karnin tara an kai Suyuɗi. To yanzu karnin 12 ko shi mun ka samu Shehu Usmanu anan.
Masha Allah.
To shine Allah ya sayi waɗannan ayyuka, sai zan kuma ayyukan rayuwa ma gaba ɗaya, ba wai addini ɗaya ba. Duk rayuwa ma gaba ɗaya sun kawa aiki. Kuma sun samar da haɗin kan al'umma a cikin wannan ƙasa. Kuma albarkar wannan ƙoƙari da yunƙuri na jihadin, kuma an samu zaman lafiya. Kuma hatta da waɗanda sun kai rubuce-rubuce, kuma cikin rubuce-rubucen su ana ganin ma sun sa rashin kamantawa ga ita daular. Amma dai sun yi ikirari da cewa lalle an samu zaman lafiya, kamar Khilafatu. Yana cikin waɗanda gaskiya ba a gamsu da tarihin da ya rubuta ba 100%. To amma abin ban sha'awa, ɗan uwa ne Bature Morales, tunda shi Bature na an sani ya zo zamanin Sarki Musulmi Muhammadu Bello. Morales wanda ya rubuta Sokoto Caliphate ya yi mai gyare-gyare ga kusakuran da ya yi. To amma dai mu koma ma magana te, shi da kai ne ya ce lalle an samu zaman lafiya ta yadda mace na iya ɗaukar kwandon zinari tun daga Gwandu ta kai har Adamawa, ba ta jin tsoron kowa in ba Allah ba.
Ga wannan lokaci.
Cikin dokar daji ga wannan lokaci.
Masha Allah.
Saboda zaman lafiyar da an ka samu. Sannan kuma abin ban sha'awa, ka san su al'amarin nasu, wato kawai dai sun yi na don ya za a yi a samu ci gaban addini kuma da ci gaban al'umma. Babu magana ta wariya tare da su. Yanzu nan Sakkwato da an ka assasa ta, muna da unguwanni, za ka samu Gobirawa. Tana nan kuma cikin ƙwaryar Sakkwato. Kuma duk mafi yawan waɗanda azzaune nan Gobirawa.
Haka ne.
Za ka samu Adarawa. Za ka samu Nufawa. Kuma Nufawa yanzu da ƙasa ma daga nan hubbarin Shehu Usmanu za ka iya tafiya Nufawa.
Haka ne.
To kuma za ka isku duk wanda azzaune nan kuma masoyin Shehu Usmanu na, kuma addini ya kawo shi da taimakon wannan al'amari, kuma duk Nufawan nan. Akwai Marannawa, Marannu ba Bahillace ba ne. Akwai Wangarawa, akwai Hungumawa, akwai Shazalawa dai da sauransu. To yanayin zamantakewar gaskiya gwanin ban sha'awa. Hasali ma waɗanda an ka ɗan samu saɓanin fahimta, al'amurra sun ka shiga tsakanin su da Shehu Usmanu, ai kaga daga ƙarshe duk abubuwan jayewa sun kai.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu Bare-bari, zaka isko an dawo ana wasa tsakanin Bare-bari da Hillani, saboda duk an manta da komai.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma zaka ga irin Gobirawa da Hillani duk an zama abokan wasa.
Haka ne.
Saboda kuskure na ya faru kuma an gyara. To don haka kaga sai a ci gaba da tahiya.
Gaskiya ne.
Eh, wannan kaga abu ne mai ban sha'awa ƙwarai da gaske.
Malam, can da mu dai kamar muna ƙanana, bayan misali za a ga cewa idan ana maganar daular Shehu Usman Dan Fodiyo ko kuma ana maganar arewacin Najeriya, babu wani abu da aka ganin ya haɗa kan 'yan arewa, wato da musulmi da waɗanda ba musulmi, irin wato wannan daula.
Kwarai kuwa.
Me ya kawo haka nan?
Adalci.
To.
Adalci. Ai inda duk ana adalci, yanzu ka duba ai Khilafatun ai ba musulmi bane.
Ƙwarai, gaskiya ne.
Sannan zamanin wa ya zo? Zamanin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Kuma wanda ya zauna ya saukar da shi shine Gidado, Waziri Muhammadu Bello. To inda haka dai aka misali horma mutane kawai don baka musulunci a horma, har ana amsa bakunci wanda ba musulmi ba. An ka zauna an kai mu'amala da shi kuma ya rubuta abin da ya rubuta, duk da dai ba su gamsu da shi ba 100%. Ba su gamsu da shi 100%, don shi ma tarihin nashi ya samu Kuskure, amma dai ba su kore shi ba, sun saukar da shi, sun ba shi abin da suka iya ba shi, amma ba dukkanin asirin daula an ka ɗauka an ka gaya mai. To gaskiya babban abin da kawo wannan adalci da nuna rashin ƙabilanci da wariya. Duk da jama'ar Shehu Usmanu, zaka isko waɗanda an mafi yawa ciki su ne ƙabila te, su a kashi 90 da wani abu cikin jama'a te. Don shi zaka ga ko ga makamai sun fi yawa, amma kuma akwai Hausawa, akwai Azbinawa, akwai yanzu kamar irin su Yakubu Bauchi, kaga duk almajiran Shehu Usmanu na, amma kuma Bahaushe ne. Akwai irin su Agali wanda Ba'azbine ne, hadimin Shehu Usmanu, suna nan da yawa waɗanda zaka isko kuma wadda ake nan Sokoto, kuma duk inda tutocin sun ka kai, kuma duk kusan haka nan na. Duk ana al'amurra tare, babu wata wariya.
To, can dori mun yi magana akan wannan haɗin kai saboda adalci da sauransu. To me ka faruwa ne yanzu? Don idan kan lura, za ka ga ana ta samun baraka a arewacin Najeriya tsakanin Hausa da Fulani da sauran wasu ƙabilu, kuma duk ana ta'allakanta shi da ita kanta wato daula ta Usmaniya.
To amma ai abin da zai sa za mu yi wata tambaya a nan.
Na'am.
Me yasa can inda an ka hito baya babu haka? Ai babu haka.
Haka.
Wato kawai mu abin da muke kallon waɗannan abubuwa wasu manufofi ne na wargaza mu.
Na'am.
Amma mu ba mu da bambanci, duk wanda yake ɗan uwanmu ne musulmi ko ɗan uwanmu ne na abokin zama ga ƙasa, ko da ba musulmi ba ne, to ba mu jin komi game da shi.
Gaskiya ne.
Kuma in ya biɗi a zauna lafiya da shi, za a zauna da shi, da ɗaya haka ake. Ballantana ma abin da ya shahi ƙabilu. Za ka isko Bahillaci na iya auren Banuha.
Na'am.
Banuhi yana iya auren Bahillata.
Haka.
Haka har auratayya tsakanin Gobirawa da Hillani, tsakanin Hausawa. Za ka iya isko uwarka Bahausa, ubanka Bahillaci, ko ubanka Bahillaci, uwarka Bahillata, ubanka Bahaushe. Haka ake yi. Don shi ma har aka kira Hausa Fulani. To yana da wahala a raba.
To amma yanzu za ka ga cewa kusan za a ce an raba. An raba abin, tunda za ka ga cewa waɗanda 'yan ta'adda dai ta riga ta taso, an gane cewa cikin kowace ƙabilu akwai 'yan ta'adda.
Akwai, eh.
Amma kuma za ka ga cewa an yi alaƙanta Hillani da ta'addanci.
Eh, to wannan ka san yanayi ne. In mun ka diba ga tarihin Najeriya, kowane ɓangare mazauna Najeriya an samu irin waɗannan ɓata gari ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Za ka ga an samu ɓangaren kila su musamman abin da ya shafi Boko Haram.
Haka.
Ai kaga ba ƙabilar Hillani Kuma ta kai ga har ana ɗan ƙyama ga saboda ƙamarin wannan abubuwa ga duk wanda a wannan yankin, sai a kamar yana da wannan abin gaɗi.
Ƙwarai da gaske, haka. Gaskiya
Haka ɓangaren kudu za ka isko su waɗannan ƙabilu da an samu wasu daga cikinsu masu irin waɗannan ɗabi'u, wanda ba shi zai cewa duk ƙabila haka take Eh, kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen.
Ƙwarai da gaske. Kowa ba daidai yake ba. To malami, a shawara ga abin da zai ƙara kawo mu zaman lafiya da ci gaba kamar
To abin da a shawara ta gaskiya, mu sanya tsoron Allah da son gaskiya cikin duk abin da za mu yi, sannan mu karanta tarihi wanda ingantacce. Wasu abubuwa ma babu buƙatar ɗauko su don ya zai zama kamar tashin tashina ce.
Gaskiya ne.
Allah ya riga ya haɗa mu zama ƙasa guda, muna al'amurra yanki guda, to babu buƙatar mu ɓata alaƙar da a tsakaninmu.
Gaskiya.
Wannan abu ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Muna da darussa ga wasu ƙasashe da an ka hito da irin waɗanga manuhohi don a wargaza ci gaba da tattalin arziki na waɗannan wuraren, kuma an samu nasara a can. To mu an ce in gemin ɗan uwanka ya kama da wuta, Kan mu yadda a shiga tsakaninmu.
Amma na karwa. Masha Allah.
Duk wanda a mazauni ga ƙasa, ko ɗan uwanka ne, ko ƙabilar ka ne ko ba ƙabilar ka ba ne. To.
Malam, Muna godiya.
Na'am.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.